Najeriya kenan. Arewa Najeriya kenan. Arewa mu ne muke da tarin matsaloli, amma mu ne kuma ba mu san kanmu ba. Mu ne muka yi wasesai da damanmu har ake mana cin kashin da ake mana fiye da sauran abokan zama a Najeriya. Mu ne muke da matsalar rashin tsaro. Mu muke da talauci mafiya yawa wanda adadinsa ya kai wani mizani. Mu ne muke da marasa aikin yi, masana'antunmu sun durƙushe. Mu muke da almajirai. Mu muke da yawan yunwa da fatara. Mu ne muke cin dunduniyar junanmu. Mu ne ba ma son 'yan uwanmu. Mu ne ba ma ganin girman shugabanninmu da malumanmu da komai. Duk wani abu wanda za a ce na ƙazanta ne mara daɗi na rashin sanin ciwon kai, za ka ga cewa yana da adadi mafi girma a arewa. Amma har yanzu mun kasa yin karatun ta nutsu mu san me ya dace da mu, me ya kamata mu yi don nema ma kanmu daraja da kima. Ya kamata mu halkanta. Ya kamata kar mu sake barin damar da za a yi mana cin kashin da ake yi. Kukan kurciya jawabi ne. Wannan jawabi ne daga mahangata. Shekarar 2027 tana nan zuwa. Ba sai an yi dogon jawabi ba. Mu san abin da ya kamace mu. Wasu matsalolin da yawa mu ne muke da alhakin samar da su. Wasu kuma mun ba da dama tun da daman jira kaɗan ake jira a amfani da su, aka yi amfani da wannan damar. Mu gyara tsakaninmu da Allah, sannan kuma mu gyara kawunanmu. Sai mun tashi tsaye sannan Allah zai taimake mu. Yau in baka ji an kashe wancan ba, ka ji an ce an dasa wani abun harbi tashin bama-bamai a can, sai ka ji an ce a an kama wasu, an yi kidnapping, an yi garkuwa da su. Sai ka ji an ce a an nemi wancan an rasa, ana harkar maganar tsafi ko wani abu makamancin haka. Ko kuma a ce ga 'yan daba nan sun farmake unguwa ko wani abu makamancin haka. Ko a hana mutane gona da kiwo. Ko yau ana faɗan ƙabilanci, ana faɗan addini. A wannan ƙarnin da ake na 2000 da wani abu, amma har yanzu mutane suna fama da wahalhalu da masifu. To wallahi tallahi, enough is enough. Enough is enough. Ya kamata mu san abin da muke ciki. Ya kamata. Duniya ta ci gaba an mana nisa, mu muna nan har yanzu mun gagara kare matsalolin da suke shafan mu, waɗanda kuma mu muka ƙirƙira wa kanmu. Wallahi shugabanni a lura. Allah sai an jima ku.